Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Sister, dama ana wasa da ciwo ne?" Arifa ta tambaya. "A'a," Aniya ta amsa, muryarta na rawa saboda tuni hawaye yake rige-rigen zubowa daga idonta. Amma ta zo ta kama Abida tana ɗan bubbuga bayanta. Gaba ɗaya 'yan ɗakin manyansu da yaransu kuka suke da jin wannan jarabawar da ta sami 'yar ƙanƙanuwar yarinya. Inda masu ƙarfin halin kamar Amma da Ummi ke share hawaye. Katse su tayi da cewa, "Da gaske ne ina ɗauke da bone marrow cancer. Kuma in har ban samu wanda ƙashin ɓargonsa ya zo daidai da nawa ba, to ba zan wuce shekara 5 ba a duniya. Yanzun ke ko Aniya ko wasu daban da ban san su ba, ban haɗa komai da su ba, za a iya gwada su. In ƙwayoyin halittunmu sun dace, to za a iya ɗiba a sa min, shi kenan zan warke cikin amincewar Ubangiji. Amma in ba a samu ba a cikin mutane, to abu mafi sauƙi shi ne a samu sibling ɗina wanda kun san ba ni da su. Don't worry bestie, ni a gwada ni ko Allah zai sa a dace. Ni ma a gwada ni ko zai yi daidai," cewar Ani. A'a Abida. Ni ma a gwada ni ko zai yi daidai, cewar Aniya. A'a Abida. Ba a irin wannan ba tare da amincewar iyayen mutum ba, cewar Amma. Eh Amma, na san su ɗin ma in sun zo duk za su ba da nasu a gwada ɗin. Na ji, duk da haka ki bari su zo ɗin. Ai kuwa haka aka yi, kaf 'yan gidan su Abida sun zo an gwada su. Inda aka gwaggwada 'yan gidan su Arifa ma ko za a dace. Sai Allah ya kai mu gobe za a samu sakamakon gwajin. 6 p.m. dama security sun zo sun buƙaci mutum ɗaya kawai a gun majinyaci, don haka daga Amma sai Ummi a ɗakin. Sauran da duk suka zo a baya da waɗanda suka fita gurin gwaji suka je. Sai da Akif ya je ya tabbatar ya bawa daktan shi wuƙa da nama, don ganin komai na tafiyarsu ya kammala, sannan ya dawo asibitin. Ba a hana shi ba saboda security sun gane shi. Sallama ya yi da ta tsaya iya maƙoshinsa, sai dai Amma da Arifa sun amsa shi. Ummi ma ta amsa a cikin ranta kafin ta tashi ta koma kan gado. Ta zauna, don da ita da Arifa da Amma duk suna zaune a kujera mai ɗaukar mutum uku ne, inda suke hirarsu gwanin sha'awa kafin shigowar shi. Zama ya yi inda ta tashi yana kamo hannun Little Princess ya ce, "Ya jikin naki?" Na ji sauƙi, please ka ce su sallame mu mu koma gida. Asibitin babu daɗi. Ta faɗa tana kwantar da kai a jikin shi. Za su sallame mu gobe insha Allahu. Kin sha magungunan ki? Eh, na sha. Ta amsa a taƙaice. Amma, sannu da ƙoƙari. Ya faɗa kamar bai son magana saboda yanda yake jin kanshi ya yi nauyi, dauriya kawai yake. Yauwa, sannunka, ina ka je ne haka? Ko abinci ban ji ka sa a ban cin ka sa a cikinka yau. Safiya, kawo mishi shayi mai kauri da ɗan abin taɓawa. Ni kam Amma ta bar shi, na ƙoshi. Ya faɗa yana ɗan hararar gefen da Ummi take. Ai ba shawarar ka na nema ba, ke ki kawo. Ta ƙarasa magana da hannu. Ba yanda ya iya haka ta kawo ta ajiye mai, ta kawo ɗan ƙaramin tebur ta ajiye snacks a kai. Ta koma ta zauna. Zai yi magana Amma ta ce, "In dai baka ci ba kar ka sa ran zan saurare ka." Ta juya abunta tana game abunta. Allah ka ji ƙan Hajiyarmu. Duk sanda na ga Babba yana game ita nake tunawa. Ubangiji ya kyautata makwancinsa, amin. Arifa ta ɗau kofin ta ɗan zuƙi shayin ta ce, "Wow Ummi, na tabbatar kin haɗa wannan shayin da soyayya. To nawa ne ko na Angel?" Hararta Ummi ta ta kau da kai, kofin ta kai bakin shi. Baya son gwale ta, don haka ya buɗe baki ya ɗan kurɓa. Ba ƙarya shayin ya haɗu. Wani irin ƙamshi yake mai daɗi. Lumshe ido ya ji alamun abu a gun bakin shi, ya buɗe kyakkyawan idanun shi da suke a lumshe a kan Arifa da ke ƙoƙarin sa mai kek a baki. Hannu ya kai da niyyar karɓa, ta kau da hannun, sai ta ga ya sauke hannun shi. Ta sake maido mai bakin shi, karɓa yana taunawa a hankali kamar wanda ake wa dole. Sai da ta ga ya cinye tas ya shanye shayin sannan ta ƙyale shi, fuskar nan cike da annuri. Don yadda ta ringa jin shi da zance da wasa har sai da ya saki fuska kafin ya gama cin abincin.
Gyara zama ya ce, "Amma in Allah ya kai mu sati mai kamawa za mu fita Indiya neman lafiyar Princess. Ko Allah zai sa a dace, in ya yiwu an samu donor cikin wanda aka yi wa gwaji sai mu je. In kuma ba a samu ba, in mun je ma ji yadda za a yi. Yanzu wa da wa kike ganin ya dace a yi tafiya da su?" Shiru Amma ta yi na ɗan wani lokaci, "Ina ga zai fi a shirya tafiya da kai da mamanta da ni. Da zai yiwu sai in ce har Hammanku, saboda akwai buƙatar maza a tafiyar. Sai dai in ka tafi wa zai kula da kasuwancinku? Dole in ba kai ba shi ɗin, don haka ina ga kawai sai ka sa Nasir. Ka sa Nasir, duk da dai shi ɗin makwafin uwarsa ne, amma za a masa ido. Za a sa masa ido, kuma in ya san kana kusa dole zai yi taka tsantsan." To shi kenan, na gode Amma, Allah ya ƙara girma. Suka amsa da amin amin dukkaninsu. Amma ku je gida kawai, ni zan kwana a nan. A'a, mu kam ba inda za mu. Ba inda za mu nan kwana. Bai sake cewa komai ba, sai dai shi ma babu inda za shi ya bar Princess. Sau uku suka kwana a asibitin, wanda ba kwanan daɗi suka yi ba kwata-kwata. Ga dai kafet, ga bargo da za a iya kwanciya. An shimfiɗa. Ummi dama tana kusa da ‘yarta, za su iya kwanciya tare, sai dai oga ya zo gurin ya yi kane-kane. Amma daman saman three-seater ta gyara kwanciyarta ta yi barci a takure. Barci ya ci ƙarfin Ummi, dama ga shi jiya ba ta samu barci ba. Ga shi ɗazu ta kasa saboda rashin kwanciyar hankali. A hankali ta kwanto kan gadon daga gefe ta takure, barci ya yi barci. Amma a takure take, za ta iya yin ciwon jiki. Ɗan juyawa Akif ya ga Amma barcinta take, sannan ya juyo a hankali. Ya tashi ya ɗago ta gaba ɗayanta kamar ya ɗauki baby. Ya juya ya fara tafiya, niyyar shi ya kai ta kan shimfiɗar ya aje ta. Amma yadda ya ga tana yamutsa fuska ya sa ya kai bakin shi da niyyar kissing fuskar tata. Ko me ya tuna kuma oho, sai ya fasa ya fara istighfari. Ummi da tun da ya ɗaga ta ta tashi amma bata san ya za ta yi ba. Don tun da Hajar ta ce mai ita ɗin Nur ɗinsa ce take tsoronsa. Sa hannu ta yi ta ƙanƙame shi ganin ya yi ƙasa da ita kamar za ta faɗi. Hakan ya ankarar da shi. Ta buɗe ido, kallon ta ya yi, idon shi ya shiga cikin nata. Ganin yadda idon shi ya ƙara ƙanƙancewa ya sa ta yi saurin sake shi. Shi ma kuma sai kawai ya sake ta ta ƙarasa faɗuwa ƙasa. Alamar ta ji zafi ta yi ba tare da ta sani ba saboda tsabar azaba. Sake kafe ta da ido sai ya ga ta dafa ƙugu da duk hannunta tana yamutsa fuska. Tsintar kanshi ya cikin nishaɗi da ya ganta a haka. Amma ce ta ce, "Lafiya kuwa?" Hakan ya sa shi saurin tashi ya ce, "Ni ma abin da zan tambaye ta kenan. Kamar faɗuwa ta yi ne ina ji." Ya faɗa cike da nuna kulawa. Ummi dai bata ce komai ba don ta bugu a baya iya buguwa. Sannu sannu, to garin yaya kika faɗi haka? Kallon shi tai ta ga ya kafe ta da ido kafin ya ɗora da, "Baki ji me Amma ta ce ba? Garin yaya kika faɗi?" Ya faɗa yana mata alamar tambaya da hannu. Amma ce ta ce, "Ƙyale ta, ka tashi a kanta." Sai Amma ta san ba yadda za a yi Ummi ta faɗi hakan, sai dai in aikin shi ne gurin ta kalla. Da sauƙi ma tunda da bargo. Da babu da ya karya 'yar mutane. Tasowa ta ta zo gunta, "Sannu kin ji? Ko a kira likita ne?" Kallon shi tai ta ga yana mata murmushin mugunta, girgiza kai kawai ta yi. Amma ta kama ta ta dawo gadon Arifa, still tana ta cije baki, don Allah ma ya san buguwar ta shige ta sosai. Ta kwanta, Ummi ta sa shi fita dole a lokacin ya samo mata painkiller. Duk yadda Amma ta yi ta faɗa mata me ya faru ƙi ta yi, ƙarshe ta yi banza da ita. Shi ya ba ta maganin bisa umarnin Amma, tana sha sai barci, ashe har da na barci gogon ya haɗa mata da shi don kar ta dame su da raki ta ja masa sake fita. Da asuba sai da Amma ta yi da gaske sannan ta tashi sallah, sai dai ta ga har layi take, don haka ta ce ta koma barcinta kawai. Ai ko komawa ta yi sosai, mamaki ya cika su. Ummi ce da barci haka? Arifa ce ta ce Arifa ce ta ga Angel na ta dariya a ɓoye, tuni ta fahimci ko ma meye da ya sa Ummi barci haka, to da sanin shi, to amma me yasa zai sa ta barci? Wata zuciya ta ce ƙila ta kasa barci ne dama jiya ba ta yi ba, shi ya sa ya ba ta maganin barci saboda tausayinta. Sosai zuciyarta ta yarda da wannan tunanin. Wasa-wasa Ummi ba ta tashi ba har ƙarfe 11.
Wanda tuni Akif ya karɓo sallama da result ɗin gwajin da aka yi. Kusan mutum 15 babu ko ɗaya da aka samu abinsu ya zo iri ɗaya. Bai faɗa musu result ɗin ba don bai ma zo da su ba, gudun kar ya ɗaga musu hankali, cewa kawai ya yi an sallame su, za su iya tafiya. Amma ta tambayi sakamako, ya ce ya je bai fito ba. Ya dawo ya karɓa daga baya. Amma ta tashi Ummi har yanzu barci bai sake ta ba. Ganin haka Amma ta ce, wai ni wane irin magani ka ba ta jiya ne da ya sa ta wannan mahaukacin baccin? Ko sallah fa har yanzu ba ta yi ba, ni dai ina ga ya kamata likita ya duba ta. Ta ƙarashe maganar in serious tone. Hakan ya sa Akif ɗan damuwa, sai kuma ya ce, to bari in kai ta gurin likitan, ku je mota. Ga mu nan zuwa, bari ta wanke fuska. Ya faɗa yana wa Arifa sigina kan ta fita da Amma. Ai kuwa Amma ba ta so ba, tana ji tana gani Arifa ta tasa ta gaba suka fita. Bayan sun karɓi key ɗin motar, suna fita Akif ya kwashe da dariya. Kama hannunta ya suka je bayi, ya cika sink da ruwa ya danna kanta a ciki. Ai a matuƙar gigice Ummi ta buɗe ido. Ganin shi ta yi ya tsatstsare ta da ido, har hantar cikinta sai da ta kaɗa, a ɗarare ta kalli madubi. Ajiyar zuciya ta sauke. Ta yi waje da sauri, hijab ɗin da ta saka ta fice ta bar shi, tunda ta ga ba su Amma a ɗakin, ta san ba zai wuce sallamar su aka yi ba. Wato shi ne bari ya kashe ta kowa ya huta. Fitowa ta yi farfajiyar asibitin, can ta hango su Amma, da saurinta ta ƙarasa. Kafin ta yi magana ta ji Amma ta ce, ikon Allah, har kun ga likitan? Tunani take wane likita suka gani. Ta ji muryar shi ya ce, ga shi kuwa, kin ga ‘yarki har ta wartsake. Eh lallai kuwa, cewar Amma. Ummi kam juyawa ta yi ta kalle shi, ya kashe mata ido ɗaya. Shiga motar suka yi sai gida. Ummi na zuwa ta yi wanka da ruwa mai zafi, ta gasa jikinta sosai, musamman bayanta, ta fito da alwala, sallah ta gabatar, sai da ta yi hawaye a sujjada da na roƙon Allah. Tana roƙon Allah ya yafe mata sallar da take da rana. Da sallar da take yi da rana ƙwaleliya. Tana idarwa ta sake hawa gado ta ja bargo sai barci. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 3 da gurin minti 27. Alwala ta yi ta yi azahar, ta koma ta ci gaba da istighfari. Har aka yi la'asar ta yi ta kunna bana ta sa turaren wuta, ta fito gun Amma, sannu ta yi mata. Amma ta ce, ai yau kam mun sha barci. Dan ni ma sai da na makara sallar azahar. Abinci Hajar ta shigo da shi, tana shigowa Ummi ta haɗe rai. Ta tashi da sauri, Hajar ta aje tiren da ta kawo abincin a ciki. Da sauri tana cewa, don Allah ki tsaya, ba don ni ba, don darajar Allah da manzonsa. Ta faɗa tana haɗe hannunta guri ɗaya. Amma don Allah ki sa baki ki ba ta haƙuri. Amma wallahi maganar da na faɗa gaskiya ce, in ƙarya na faɗa kwarankwasar Allah ta ci ni. Rufe mata baki Ummi ta yi niyyar yi, Amma tuni ta ƙarasa. Ta ƙarasa ƙofa ta je ta sa sakata, kafin ta dawo ta zauna. Ummi ta zo gaban Amma ta kama hannunta, Amma, na ɓoye miki wani abu saboda na san ke uwa ce mai karɓar uzurin ‘ya'yanta. Na san ko ban faɗa ba ke mai iya fahimtar dalilin da ya sa na ɓoye asalina ce gare ku. Ki yafe ni, ki min aikin gafara, ba wai na roƙe ki kar ki hukunta ni ba ne saboda wanda ya isa. Kawai ki yi hukunci kuma dole a karɓi dukkan hukuncin da ya yi. Hannu bibbiyu ta faɗa tana kuka. Gaskiya dai Zulaihat kin bani mamaki, a ce tsawon zaman mu ki kasa sanar min ke ɗin wace ce? Ai ko don zaman da muka yi na amana kya bayyana kanki gare ni. Ko laifin jama'ar gidan ne ya shafe mu? A'a Amma, wallahi tsoro nake ji. Kar ya sani. Ya isa, in ji Amma, kar ki damu. Saboda ba mu san hukuncin da zai iya ɗauka yanzu ba in an faɗa mai. Ni na ce ku yi shiru da maganar, ta zama tsakaninmu. Mu mu uku, kar a sake tada maganar in ba ni na buƙaci hakan ba. Na gode Amma, Allah ya ƙara girma. Allah ya ji ƙan magabata. Amin amin. Anty Murja ta rasa me ke damunta, farin ciki ya kamata ta yi ko baƙin ciki. Ba ta so ta sa hope ya zamana yarinyar ba 'yar shi ba ce. Dole ma ta binciko asalin 'yar tukun a liƙa wa ƙaninta, amma Abin da ke ɗaure mata kai, ya aka yi Ummi ta san ana sa fuska? Wata zuciya ta bata a fim mana. To ina ta samo ta? Wa ya bata kuɗin? Kai, dole ta bi diddigin al'amarin nan. Wayarta ce ta yi ƙara, ta duba, Nasir ne ya kira yana mita. Ya tura mishi saƙo da shi za a tafi Indiya neman lafiyar shegiyar yarinyar nan. Kwantar da hankalinka, abin da ko ba su yi ba mu za mu yi. Me don sun rage mana hanya? Ban fahimce ki ba. Ina nufin ko da ba su tafi da mu ba, dole mu bi su don mu samu cikar wasu burikanmu. Sauran bayanin sai mun haɗu, kawai dai ka zama cikin shiri, sannan ko da wasa kar ka nuna wani cewa ba ka yi farin ciki da ka zama ɗaya daga cikin masu tafiyar ba. Ka fahimce ni ai? Hmm kawai ya ce ya kashe wayar. Ya to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.